Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku wani tsokaci da Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi yayi a game da dai ƙadiyyar nan ta Salatul Fati da ta Salatul Ibrahimiya, inda a shafin Imam Junaidu yayi wani rubutu game da falalar Salatul Ibrahimiya da kuma Salatul Fati, inda mutane sun wasu kowa da irin fahimtar da yi wa bayanansa, inda insha Allah a wannan lokaci Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya fito ya yi wa al'umma ƙarin bayani a game da shi wannan rubutun da ya da kuma nuna abin da yake nufi, wanda yake nufi dangane da Salatul Fati da Salatul Ibrahimiya. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Muti TV mai albarka don jin cikakken bayanin Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, duba ta yadda aka samu mutane wasu suna ta comment, wasu kowa da dai irin fahimtar da yake wa maganarsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الله رب العالمين، رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani a daidai wannan lokaci, zan gabatar da wannan takaitaccen tsokaci akan maganan Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya, wanda jiya aka ga an rubuta a page ɗina na Imamu Junaid wanda yake kan Facebook. Kamar yadda 'yan uwa suka san halin da ake ciki a yanzu, ɗan uwana Sheikh Abul Fatih Sani ya gabatar da maudu'ai masu muhimmanci dangane da fifikon Salatul Fatihi da matsayin Salatul Fatihi da kuma ita kanta matsayin Salatul Ibrahimiyya, ba ma a iya gurin 'yan Tijjaniya ba, a gurin duk musulmi gabaki ɗaya. To Allah ya saka masa da alkhairi. Cikin gabatarwa an samu wato wasu suna canja maganganu, wasu kuma wato suna ɗaukan abun ba ta yanda fiskan abin yake ba, da kuma shi kansa Sheikh Abul Fathi da akwai abin da shi ya fahimta kuma yake kai, Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma wato wasu dalilai. Sai na ce insha Allahu zan gabatar da wannan wato takaitaccen tsokaci wanda na san insha Allahu zai warkar da wasu damuwoyi da yawa. Da farko, Salatul Ibrahimiyya salati ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an saukar masa da ayan inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sahabbansa suka ce mun san yadda za mu maka sallama idan mun zo gurin ka, da mu ce assalamu ala nabi ko assalamu alaikum, amma ba mu san yadda za mu maka salati ba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad warham wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita, har zuwa ƙarshen wannan wato ruwaya na Salatul Ibrahimiyya, wanda wannan shine ruwaya wanda ya fi zuwa a bakin wato dukkanin wato ruwayoyi, wanda suka fi zuwa a dukkanin ruwayoyi, musamman wato ruwayoyin da mu same su a cikin littattafan hadisi. To wasu sun ɗauki cewa Salatul Fatihi da falalan da take da shi da matsayin da take da shi, wato tana da matsayi kaman wato ana gwama ta ne da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ana son a nuna Salatul Fatihi wato ba ita ma ba ma salatin annabi bane sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya. To wannan ya kawo rudani da yawa, wanda dama kuma wasu makiya ne, magauta ne, so suke yi su samu dama su canja maganganu, so suke yi su samu dama su yi taharifi, su kawo shubuha tsakanin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ko da a jiya da yamma mun tattauna da ɗan uwa Sheikh Abul Fathi, kuma alhamdulillahi dukka gayanmu ƙwaya ɗaya ne, sai dai kawai akan wannan wato Salatul Ibrahimiyya ɗin akan nan muna da ɗan wato bambancin fahimta kaɗan, amma kuma dukkaninmu gayanmu ƙwaya ɗaya ne. Salatul Fatihi ta fi dukkanin salatai, amma Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai khassasa Salatul Ibrahimiyya ba.
Wannan kuma wani abu ne wanda suke cewa almaziyatu la taqtadil afdaliyya. Akwai maziyya, akwai afdaliyya. Misalin da zan yi mana a daidai nan gaban shine hadisin Aliyu ibn Muhammad daga Abdullahi ibn Numair, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn As, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma aqallatil gabra'u wala azallatil qadra'u asdaqa lahjatin min Abi Zarrin. Sama bata taɓa yin inuwa, ƙasa bata taɓa ɗaukan wani mutum wanda yake da gaskiyan magana kaman Abu Zarri ba, Abu Zarri Gifari. To kaga wannan hadisin na manzon Allah da annabi ya ce sama bata taɓa inuwa, ƙasa bata taɓa ɗaukan wani mutum mai gaskiyan magana kaman Abu Zarri Gifari ba. Wannan ba zai wahaita maka cewa har manzon Allah ma Abu Zarri Gifari ya fi shi gaskiya ba. Ba zai wahaita maka cewa ya fi Sayyidina Abubakar, ya fi Sayyidina Umar, ya fi Sayyidina Usman, ya fi Sayyidina Ali ba. Idan an yi umumi to akwai waɗanda a keɓance suke, wannan umumin bai shafe su ba. Kaman a cikin maganganun Shehu Tijjani da falalolin da Shehu Tijjani ya faɗa dangane da Alfatihi lima ughliqa. Lallai Shehu Tijjani ya faɗa cewa ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi salatul fatihi, ya faɗa masa falaloli masu yawa, masu girma, masu daraja, kuma wallahi duk mun yarda haka ne. Duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa dangane da salatul fatihi haka ne. Amma su waɗanda suke faɗa da salatul fatihi, suke gaba da salatul fatihi, akwai a gurin da tun daga wannan gurin muka rabu da su, su suka yi can mu muka yi nan. Kuma ya kamata masu bibiya su gane wannan abun, su fahimci wannan abun, domin kar su zo su yi kalɗi, su cakuɗa gaskiya da ƙarya, su ɓoye abin da yake shine gaskiya, su ɗaura ƙarya a kansa. Akwai saɓani a maganan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan ido da ido, haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido ya kazatan, wanda ijma'in malamai sun tafi akan ana ganin manzon Allah ido da ido. Wasu kuma suna ganin cewa ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido. Amma wanda suka ce ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido, abinda suke kai gaba ɗaya tawili suka ginu a kai. Menene tawili? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce wanda ya ganni a mafarki dai ganni ya ƙazatan ido da ido, bai yi tawilin ya ce zai ganni ido da ido a lahira ba. Cewa ya yi fasayarani ya ƙazatan, zai ganni ido da ido, ko fasayarani fil ya ƙazati, zai ganni ido da ido. Saboda haka duk wanda ya zo ya ce a'a fil ya ƙazati ana nufin a lahira ne, to wannan kai ka faɗa da bakinka, ba manzon Allah ba ne ya faɗa. Wanda ya ce a'a fil ya ƙazati yana nufin wani ma'ana ne, wannan kai ka faɗa, amma ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce sai a lahira da a gan shi ba. Da ya ce fasayarani ya ƙazatan, za a gan shi ne a duniya. Malamai kuma suka kawo hujjoji daban-daban, suka ce ai ranar lahira kowa ma zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a keɓance wani ba. Sannan kuma manzon Allah da ya ce fasairani ya kazatan, malamai da yawa suka ce cewa fasairani ya kazatan yana nufin a kusa ne, sabila da a larabci idan aka ce aka yi amfani da sa wato sinun a farko na fi'ilul mudari, to yana nuni ne zuwa ga kusancin abu, abu yana kusa, kamar sai qulu sufaha'u minan nasi, sai qulu lakal mukallafuna min al-a'rabi. Amma idan aka ce saufa, to wani abu ne da yake nesa, kamar fa saufa ya'lamuna ko makamantansu haka. Saboda haka sai suka ce to annabi da ya ce fa sayrani ya qazatan yana nufin zai ganni ido da ido a kusa. Saboda haka Maulana Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu duk abin da ya kawo na salatul fatihi sun ginu ne akan haɗuwansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa. Wannan kuma mu mun yarda, sabila da dama mun yadda ana ganin manzon Allah ido da ido. Wannan abu ne da tintin da akwai shi a cikin ilimi, kuma ba wai a ce iya sufaye ake bance ba, malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i akan ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido. Sannan abubuwan da manzon Allah ya faɗa ma Shehu Tijjani dangane da falalan salatul fatihi abubuwa ne da ba su taɓa warware wani abu daga cikin abin da yake kan shari'ar musulunci ba. Sabila da farko za a fara komawa ne a duba ita salatul fatihi din yaya take, menene kalmomin da suke cikinta. Mu fa sani duk salatan duniya ga baki ɗayansu, jumlan nan na farko ita ce salatin gaba ɗaya. Wannan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ita ce salati. Duk abin da zai biyo baya kirari ne da girmamawa. Duk abin da zai biyo bayan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kirari ne da girmamawa da kambamawa. Amma abin da yake kafin shine salatin.
In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, to ka riga ka yi salati. Duk abin da zai biyo baya kirari ne. To shi kirarin da yake cikin Salatul Fatihi kirari ne na musamman wanda dukkanin salatai ba a samu irin wannan kirarin ba da yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma girman abin da aka roƙa wa manzon Allah na salati. Domin meye da mu ga a ciki? Alfatihi lima ughliqa, annabi ya buɗe abin da aka rufe, dukkanin zukatan da suke rufe. Wazkuru ni'matallahi alaikum is kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Annabi shi ya buɗe zukatan, ya hada zukatan, shine alfatihi lima ughliqa. Wal khatimi lima sabaqa, ya zama cikamakin annabawa. Nasiril haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya da abin da Allah ya masa wahayi. Wal hadi ila siratikal mustaqim, mai shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa ala alihi haqqa qadrihi, gwargwadon darajan annabi. Kowa ya san gwargwadon darajan annabi, babu wani abin da yake daidai da darajan annabi. Wallazi nafsi biyadihi la ya'rifuni haqiqatan ghairu rabbi. Haka manzon Allah ya faɗa a hadisin Abdullahi bin Abbas, babu wanda ya san haƙiƙa ne ya san gwargwadon matsayina da darajana idan ba Allah da shine ya halicce ni ba. Saboda haka duk abin da yake cikin Salatul Fatihi da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mu Shehu Tijjani, wannan ba abu ne wanda wani batijjani zai yi inkarin sa ba abadan. Ba abu ne wanda zai kawo iskali a kwakwalwan malami ba, sai dai wanda bai sani ba. Amma mahallun niza'i din, shin Shehu Tijjani da ya zo ya faɗi falalan Salatul Fatihi, ya ce Salatul Fatihi ya yi muƙarananta, ya haɗa ta da Ibrahimiyya? Babu, bai taɓa ba, bai yi muƙaranan Salatul Fatihi da Ibrahimiyya ba. To a wannan muƙarana ɗin a nan ne muka samu matsala, muka samu wato rashin fahimta da ni da ɗan uwana Sheikh Abul Fatihi, ko in ce muka samu saɓani, wanda alhamdulillahi duk abubuwan da yake gudana na da'awa da abubuwan da ake yi tare muna yin sa ne bisa girmama juna da yanci da kuma fahimtan kowa zai iya, wani zai iya safa ma dan uwansa akan wani fahimta. Wanda alhamdulillah a jiya muna tare da Sheikh Abdul Fatih yana faɗa min cewa wanda fa yake da fahimtan wani abu wanda ba abin da ni na fahimta ba, ku faɗa min, in ni ban fahimta ba kuma ku faɗi fahimtan ku. Saboda haka wannan ba abu ba ne wanda wani zai ce a'a wane ya saba ma wane ko wane ya saba ma wane ko wannan abu ne wanda dukkan muke kai guda ɗaya. Salatul Fatihi wanda suke gaba da ita ba za su yarda da ita ba har abada, sabila da galibin wanda suke gaba da ita ɗin gaskiya ya fito musu ƙiri-ƙiri, amma kuma sun ja gefe ba tare da gaskiya suke ba, ƙarya suke so, rigima suke so. Domin da yawan su ma kafirta Salatul Fatihi suke yi, wanda kuma a cikinta akwai sunayen manzan Allah sama da 10, wanda a cikin Salatul Fatihi akwai kirari wa manzan Allah wanda ayoyin Qur'ani sun tabbatar da waɗannan kirarin, amma su kafirta ta suke yi. Daga baya ne aka fara samun sassaucin fahimta, wasu sai su ce a'a ma'anonin da yake cikinta daidai ne, a'a falalolin da aka tara mata ne. To falalan salati ma annabi kan waye ya faɗi iya gwargwadon matsayin iyakan falalan salati ma annabi? Abinda annabi ya ce fa, wanda ya min salati ɗaya Allah zai mishi 10, wanda ya min 10 Allah zai masa 100. Aka ce ba a san menene gwargwadon salatin Allah ba kwata-kwata, babu wanda ya san gwargwadon salatin Allah. Saboda haka abinda nake so mutane su fahimci mahallin niza'i din, su harrare su gane shine duk abin da Sayyidi Abul Fatih ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi dangane da falalan Salatul Fatihi, alhamdulillah akai miki, duk yan Tijjaniya akai suke. Sai dai kawai abin da ya faɗa na cewa salatul muƙarana tsakanin Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya, ko da a ce ma misali wasu suna juya abun ba su fahimtan abun da gangan, sai a juya abu a ƙi fahimtan abu bayan an san ga yanda abu ya fuskanta, ga yanda abu ya tinkara, amma sai su juya abun su canja ma abun fasara sabila da mene lihajatin fi nafsi Yaquba qadaha, sabila da wani manufa da suke so su isar da wannan manufan a zuciyarsu. Saboda haka magana ake na gaskiya. Idan da misali a ce ba ana magana bane na gaskiya domin a kira mutane a zo a taro akan abu wanda za a fahimtar da mutane, to su waɗanda suke wannan maganan sai a fara tsayuwa ma a musu ilzamin abubuwa da yawa, wanda idan aka musu ilzamin wannan abin, duk musulmin duniya idan dai idansa abu ɗaya ke zai gane cewa ba su da gaskiya kwata-kwata, ba kuma gaskiya suke son karewa ba, ƙungiyarsu suke son karewa, mazhabansu suke son karewa, fahimtansu suke son karewa. Tunda shi Sheikh Abdul Fatih ya ce to ku yanzu idan kun zo kun ce dan me na fifita Salatul Fati akan Salatul Ibrahimiyya, in kawo muku hujja, Misali, na ba ku hujja na shi a yanda ya kawo, ya ce ya ba da hujjansa. Amma ku da kuka ce siyasa ta fi sallah, a ina kuka samu wannan? Wa ya ba ku wannan? Malam Abubakar Gumi ya faɗa. Ba ku taɓa cewa Malam Abubakar Gumi kafiri ba. Tsayuwa mutum ya jefa ƙuri'a ya fi tsayuwan Arfa, Malam Abubakar Gumi ya faɗa. Ba ku taɓa ce masa kafiri ba. Wanda gashi nan maganan Arfa yana cikin rukunai na aikin hajji, tsayuwan Arfa. Aikin hajji kuma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Mace ta fita ta je ta yi karatu, ta yi zina, ya fi ta zauna a gida tana jahila, Malam Abubakar Gumi ya faɗa. Amma ba ku ce masa kafiri ba. Saboda haka da a ce ku gaskiya kuke nema, to da abin da sauƙi. Duk abin da muke yi ba muna yi ba ne domin ku yarda ko ku amince, bara ku taɓa yarda ba. A'a, muna yi ne domin waɗanda suna neman gaskiya ne kawai. To mai neman gaskiya idan an nuna masa gaskiya kuma dama abin da yake nema kenan, alhikimatu dallatul mu'min, ya haɗu da abin da yake nema kuma ya samu. Saboda haka babu a yanda kamar yanda na faɗa, mahallun niza'i ɗin ƙwaya ɗaya ne, kuma duk wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma ya yi ne domin ya cutar da kansa, ko kuwa ya yi ne da gangan bai yi niyan ganewa ba. Mahallun niza'i ɗin ƙwaya ɗaya ne, shine ba a yi muƙaranan Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya ba. Salatul Ibrahimiyya kamar yadda ya inganta cikin hadisai daban-daban, Bukhari yana da shi cikin hadisi na 6357, Muslim yana da shi, Tirmizi yana da shi, ya zo cikin littattafai sihahu da sunanu. Salatul Ibrahimiyya da sigogi daban-daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai lokacin da suka ce masa arafna kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alai, mun san yadda za mu maka salati, sallama yayi za mu maka salati. Sahab annabi ya koya musu ya ce ku ce Allahumma salli. Saboda haka wannan abin da ya fito daga bakin manzon Allah da wannan lafazan da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada'an babu wani abin da za a gwama shi da wannan abu. Kada'an babu wani abin da za a gwama, ko da tari manzon Allah yayi, babu wani abin da za a gwama da tarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Amma kuma min haisul madmun, abin da Salatul Fatihi ya kunsa a cikinsa, to wannan kuma tahaddi ne ga kowa ya zo ya kawo wata salatin da ta ƙunshi ma'anan da Salatul Fatihi ta kunsa. Ba za a iya kawowa ba. Wanda ga Abdullahi ibn Mas'ud suna da salatansu, sahabban manzan Allah Abu Huraira, Sayyidatuna Fatima, Sayyidina Abubakar, duk suna da salatansu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa ku yawaita kirari da yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin salati. To shi kuma Salatul Fatihi an yi kirari, an yi yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kirari masu yawa da yabo mai girma, tun da gaba ɗaya an ɗauki adadin abin da za a yi ne aka ce gwargwadon darajar manzan Allah, gwargwadon darajar manzan Allah kuma babu wanda ya sani. Alhamdulillah, na taɓa yin magana a baya akan wannan maudu'i, kuma ni ma na yi muƙaranan Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya. Amma a yanzu a daidai wannan gaban babu yanda zan iya tabbatar da cewa ga yanda su magabatan suka ɗauko Salatul Ibrahimiyya suka saka ta a gefe, sannan suka ɗauko Salatul Fatihi suka saka a gefe, suna muƙarana suna ce ai wannan ya fi wannan. Kula da alfirman Salatul Ibrahimiyya daga lafuzan bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fito, saboda haka ba ma a iya ɗauko ta a yi muƙarana. Wannan kuma ba zai kora falalan Salatul Fatihi akan sauran salatai ba, domin zai iya zamowa Salatul Ibrahimiyya taksisi ne yake da shi sabila da daga bakin manzon Allah ya fito. Saboda haka in da a kawo salatin da duk wani yayi, to ba za a haɗo Salatul Ibrahimiyya a ciki ba, za a ware ta a gefe, saboda ita taksisi ne wanda ta fito daga bakin manzon Allah, kuma abin da ya fito daga bakin manzon Allah ba a gwada shi da komai. Wannan fa shi ne. Saboda haka waɗanda suke cuɗanya abin su ji tsoron Allah. Kuna so ne ku ɓata ɗariƙa, a'a ku ɓata Tijjaniya, a'a ku yaɗa manufofinku, a'a ku ƙaga ku canja magana. Hatta shi wanda yake magana sai dai Abul Fati, maganganunsa da yawa canja shi kuke yi, kuna shawwahawa a idan duniya. Salatul Fatihin nan fa kafirta ta kuke a baya, a baya kafirta ta kuke yi, amma a yanzu kuma kun zo kuna nuna a'a ku kun yarda da salatin, amma dai abin da aka ba ma salatin ne na girma. To salatin abin da aka bata na girma gwargwadon darajar manzan Allah ne. Shin kun san iyakan darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda haka a cikin al'amuran Akwai waɗanda suke cuɗanya abin, sannan kuma akwai waɗanda ba su fahimci abin yadda ya kamata ba. A gaskiyan abin da ya tabbata kuma ya inganta daga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mun umarni na koma kan alfatihi lima ugulika, na ci gaba da yin alfatihi lima ugulika, na bar kowane salati. Kuma alfatihi lima ugulika tana da falaloli masu tarin yawa wanda alhamdulillahi malamai duk sun yi rubuce-rubuce akan kalmomin da aka faɗa na falalolin alfatihi lima ugulika. Kamar misali Maulana Sharif Ibrahim Sale ya faɗi cikin Almugir, wannan littafin nasa Almugir gashi nan. Alhafizul Misri ya kawo cikin littafin sa Ulama Tazkiyatin Nafsi maganganun alfatihi lima ugulika da kuma maganganun da wasu suke yin dassi domin su ɓata abin a zukatan amawa ya zamo ba su gane ba. Dama kuma shi abin da ya shafi martabatul ihsan, abin da ya shafi tasawuf, abin da ya shafi ɗariƙa, wani abu ne da yake wani mataki a cikin musulunci da addini wanda ba kowa ya je wannan matakin ba, ba kuma dole ba ne, bai zama dole akan kowa ba. Idan ka mutu baka yi ɗariƙa ba, idan ka yi abin da Allah zai yarda da kai, kai ɗan aljanna ne. Amma kuma wanda ya yi ɗariƙa ya fifice ka sabila da shi ya ƙara ma kansa wasu nafiloli wanda wannan nafilolin ba Allah ba ne ya fardanta masa. Kuma Allah ya ce duk wanda ya ɗaura ma kansa wasu nafiloli zai samu soyayya na. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsuru bihi wa yadahu allati yabdushu biha wa rijluhu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'azani la u'izannahu. Shi ya ƙaro da wani abu wanda wannan abun nawafilul khairi ne. Sabila da haka idan mutum ya mutu bai yi ɗariƙa ba ma, Allah Ubangiji ba zai ce masa dan me baka yi ɗariƙa ba. Amma kuma wanda yake kan ɗariƙa a matsayi na al-ihsan yana kan wani matsayi ne wanda bai je wannan gurin ba, to ba zai iya, wato ba zai iya gane abin da yake waɗannan matakan ba. Idan ma ya gane to bai dai isa wannan gurin ba, sai dai ya gane an ɗariƙil bayani kawai, ya gane ta hanyar bayani a ce kaza ko a ce kaza ko a ce kaza. Saboda haka bayanin da zan yi dama takaitacce ne, ba bayani ne mai yawa ba. Zan yi bayani ne akan mutane su gane falalan salatul fatihi da aka faɗa bai taɓa yin barahasa ya yi fito na fito ya warware matsayin salatul Ibrahimiyya ba, ba a taɓa ba. Salatul fatihi matsayinsa tabbatacce ne, kuma salatul Ibrahimiyya a keɓance yake sabila da daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito. Na gaba kuma abin da nake so na isarwa mutane shine mu ɗauki wannan littafin na Jinayatul Muntasibil Ani na Sheikh Sukairaj. A cikin Jinayatul Muntasibil Ani, a ɗan saurari. A cikin Jinayatul Muntasibil Ani da mu ga Maulana Sheikh Sukairaj ya kawo bayanai daki-daki dangane da wato maganganun da aka nasabta su ga Shehu Tijjani. Daga baya kuma aka zo aka bi diddigi aka samu duk waɗannan maganganun ƙarya ne, ba na Shehu Tijjani ba ne. Sheikh Sukairaj ya kawo cikin Jinaya, kamar shi ma a Sheikh Alhafizul Misri din a cikin Ulama Tazkiyatin Nafsi ya kawo takaitaccen bayani akan cewa salatul fatihi magana ne kadimi na Ubangiji, babu yanda Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana, babu yanda Shehu Tijjani ya faɗa. Kuma a yau idan kaddara Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana, Shehu Tijjani yana da wani ma'auni guda ɗaya. Wannan ma'aunin shine iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Idan kun ji magana daga ni, an ce muku ni ya faɗa, ni na faɗi magana, to ku auna maganan da mizanin shari'a. In ya dace ku ɗauka, idan bai dace ba ku bari. In ya dace ku ɗauka, in bai dace ba ku bari. Saboda haka tun da Shehu Tijjani ya ce a auna maganarsa da mizanin shari'a, ba za ka zo ka ɗauko wani magana ka hukunta Tijjaniya ko ka hukunta al'umman Tijjaniya da shi domin kai baka gane maganan ba, ko domin misali ka ga maganan kai a fahimtanka ya saba. To idan misali a fahimtanka ya saba, bar wannan maganan, ko ma ka saurari maganan Shehu Tijjani na iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizanin shari'a fama wafaqa fakuzu wa ma khalafa fatruku. Ku auna maganan da na faɗa da ma'aunin shari'a, in ya dace ku ɗauka, in bai dace ba ku bari. Ballantana duk darajojin da Shehu Tijjani ya faɗa akan salatul fatihi, babu kanda aka samu ya faɗi wani falala wanda wannan falalan yana warware wani abu cikin abin da ya tabbata a Alƙur'ani ko sunnan manzon Allah, babu. Yanzu misali falalan salatul fatihi wanda Shehu Tijjani ya ce idan mutum ya karanta Salatul Fatihi zai samu gwargwadon ladan wanda ya sauke Alƙur'ani sau 6,000. Malamai sun yi bayani akan wannan. Kuma duk abin da ba a ganewa shine ya kamata ana fahimtar daraja da falala. Menene bambanci tsakanin ad-darajatu wal fadlu? Menene bambanci tsakanin almaziya da al-afdaliya? Idan aka gane wannan, misali yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta qul huwallahu kafa uku yana daidai da wanda ya sauke alqur'ani. Kaga wajen falala ne wannan. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ne ake magana da yawan lada, ba ana maganan abin da mutum ya tattaro da abin da mutum ya samu ya tafi a cikinsa na wato daraja ba, ba abin da ake magana ba kenan. To ko maganan wanda ya karanta Salatul Fatih yana daidai da wanda ya sauke Qur'ani sau kaza, an faɗi matakai. Almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu sun faɗi nau'o'in saukan Qur'ani irin na masu karanta Qur'ani da su kansu masu karanta Qur'ani. Akwai mai karanta Qur'ani zalimun li nafsihi, akwai muqtasidun, akwai sabiqun bil khairati bi iznillah, akwai mai karanta Qur'ani wanda Qur'anin ma la'antansa yake, rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu. Mai karanta Qur'ani wanda Qur'anin ma la'antansa yake, kila zai karanta ma ya tashi bai da lada ko ɗaya. Amma salatin annabi kuma da Allah ya ce ayi ma annabi salati, salati ne kada an da in ka yi ma annabi salati take Allah Ubangiji zai yi maka salati. Kaga salatin annabi ba a san girmansa da iyakansa da iya martabansa ba. Sabila da haka idan an samu wanda ya karanta salatin annabi guda ɗaya aka ce ba a san iyakan falalansa da darajansa ba, wannan ba abun mamaki ba ne. Ballantana a ce an haɗa da wakila wani wanda ya sauke Ƙur'ani, wanda saukan Ƙur'anin nasa wato saukan Ƙur'ani ne irin na rubba ƙari'il Ƙur'ani wal Ƙur'anu yal'anuhu. Saboda haka dan Allah dan annabi mutane su gane, su bar cuɗanya abubuwa. Abu na farko, a san mahallin niza. Idan wani yana ganin kamar wani saɓani ne, wannan abu ne wanda kawai fahimta ne. Ina da fahimtan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ko Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai yi muƙaranan Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya ba. Salatul Ibrahimiyya ba za a gwada ta ba sabila da ita da yanda ta fito daga bakin manzon Allah to a gefe take ita, sabila da daga bakin manzon Allah ta fito sai a ajiye ta a gefe. Sauran salatai kuma da Shehu Tijjani ya ce ga fifikon da Salatul Fatihi take da shi, to wannan kuma zai iya idlaki ya yi shumuli akan dukkanin salatai, saboda gaskata abin da shi Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa. Kuma mun gaskata wannan ta hanyar abin da Shehu Tijjani ya bayar na cewa ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma babu wanda yake yin inkarin wannan. In mutum ya yi inkari ma sai dai ya ce shi ya fahimci kaza, amma bai isa ya musa cewa babu wannan maganan a cikin malaman musulunci ba, babu wannan maganan a gurin malaman musulunci ba, bai isa ce babu wannan ba. Na farko kenan, babu yanda Shehu Tijjani ya haɗa Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya ya ce Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya. Kuma a fahimta na da kuma wasu abubuwan da na karanta, wannan ba a samu ma malamin da ya ɗauko wata salati ya haɗa ta da Salatul Ibrahimiyya ya yi muƙaranan su ba, sabila da ita Salatul Ibrahimiyya ta fito ne daga bakin manzan Allah, shi kuma abin da ya fito daga bakin manzan Allah na daban ne, ba a ɗauko shi a gwama shi. Na farko kenan. Na biyu, abin da duk Shek Abul Fati ya faɗa na falalan Salatul Fati muna kai, kuma duk Tijjanawa suna kai. Kuma misali wannan maganan da ni na faɗa ko nake kai, alhamdulillahi manya-manyan malamanmu ma suna kan wannan abu, manya-manyan malamanmu suna kan wannan abu. Mutum ya je ya ɗauki wannan Almugir ɗin ya karanta, ya karanta shafi na 41, ya kuma karanta shafi na 55, daga duk jawaban da Maulana Sharif ya yi dangane da Salatul Fatihi lima ugulika din, dangane da falalolin Salatul Fatihi lima ugulika. Sannan mutum ya ɗauki shi Ulama Tazkiyatin Nafsi na Alhafiz al-Misri, ya je ya karanta ya duba, ya ga abubuwan da wasu suke faɗa akan Salatul Fatihi wanda ba ita ne abin da Shehu Tijjani yake nufi ba, kuma Shehu Tijjani ma kila bai faɗa ba. Sannan a cikin Jinaya ma idan muka je dukka da mu samu ire-iren waɗannan abubuwa. Sannan abu na biyu, wato mu fahimci cewa idan an ce kaza yana da falala kaza, to da a iya yin umumi, amma kuma akwai khusus ɗin da bai shiga cikin wannan umumin ba. Shine na bada misali da hadisin Ali ibn Muhammad daga Abdullahi ibn Numair, hadisin Abdullahi ibn Amr, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace ma aqallatil gabra wala azallatil khadra'u asdaqa lahjatin min Abi Zarri.
Ƙasa bata taɓa ɗaukan wani mutum, sama bata taɓa rumfa ma wani mutum wanda ya fi gaskiyan harce, gaskiyan magana kaman Abu Zarri ba. Kaga ai Abu Zarri bai fi manzan Allah gaskiyan magana ba, Abu Zarri bai fi manzan Allah, bai fi Sayyidina Abubakar ba, Abu Zarri bai fi Sayyidina Umar ba. Sabiya da haka wannan umum ɗin ba akwai khusus ɗin da ba su cikin wannan umum ɗin. To Shehu Tijjani da ya ce Salatul Fatihi ta fi salat, wato Salatul Fatihi tana da falala akan dukkan salatai, tunda ba mu ga yayi muƙaranan su ba, to he mu ɗauka a matsayin Salatul Ibrahimiyya khusus ne. Idan kuma ba mu ɗauka a haka ba, to kar mu ɗauko mu yi muƙaranan su. Idan muka yi muƙaranan su, dai bayi zuwa ga faɗan abin da shi Shehu Tijjanin bai faɗa ba, kuma wani ya zo ya yi hukunci da shi ga dukkanin 'yan Tijjaniya. Sannan kuma na ƙarshe, ina kira zuwa ga wato waɗanda suke yaɗa wannan abubuwa a matsayin wani abin da za su farauci mutane da shi. Ku ba addini kuke yi ba, ku abin da kuke yi shine kuna gamsar da son zuciyanku ne da san ranku. Saboda haka ku duk yanda aka ga kun nufa, wallahi in aka bi ku sau da kafa da aga babu Allah babu manzon Allah a ciki. Ba yardan Allah kuke nema ba, ba yardan manzon Allah kuke nema ba, ba yardan komai kuke ba, kuna son ku gamsar ne domin ku jawo ma kanku mabiya. Akwai maganganu da yawa da malamai suka yi. Yanzu misali Profesa Makari, akwai tambayan da aka masa akan Salatul Fati da Salatul Ibrahim, sai magana akan Salatul Ibrahimiyya. A wannan gaban ba ku ɗauko kwata-kwata kun saka wannan abun ba, sai kuka ɓoye. Sabila da ku menene, kuna ganin cewa wani dama ne, duk da cewa duk abin da kuke faɗa a cikin maganganun da Sheikh Abdul Fatihin ya yi galiban 90 cikin 100 canja maganan kuka yi, wasu canjawa kuke yi. Kuma abubuwan da shi Sheikh Abdul Fatih ya faɗa 99 a cikin 100 ni ina kai, akai yake, kuma akai nake, duk batijani akan wannan yake. Amma sai kuka zo kuka laɓe a jikin wannan iktisasi din, keɓance salatin, sai kuke cewa ai ana son a nuna Salatul Fatihi ta fi salatin da annabi ya yi. To waye ya ce maka Salatul Fatihi ba salatin annabi ba ne? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, wannan Muhammadin wani annabi Muhammadin ne kuke nufi? Ba ku yi imani da annabi Muhammadin da yake cikin Salatul Fatihi? In ba ku yi imani da Muhammad wanda yake cikin Salatul Fatihi ba, kun zama kafirai. Muhammadin wanda yake cikin Salatul Fatihi nan annabi Muhammadu ne. Kuma a cikin Salatul Fatihi sunayen annabi sama da 10 daban-daban, suna kaza, suna kaza, suna kaza, sunayen annabi a cikin Salatul Fatihi. Amma ƙaryafta kuke yi, kafirta ta kuke yi, cewa ma duk wanda ya kafiri kuke yi, ko ku ce annabi ai bai yi ba, kuma cewa salati annabi bai yi ba. Yanzu dai sun bar faɗan wannan magana sabila da sun gane cewa duk mutane sun gane su kullum suna cike da yin salatukan da annabi bai taɓa yi ba, amma wannan salatin ba laifi ba ne, Salatul Fatihi ne ya zamo laifi. Wanda gashi nan dukka sai dai Abul Fatihi ya karanta a cikin ingantattun hadisai yanda lafazin Alfatihi lima ugulika ya fito ya tabbata, yanda lafazin Salatul Fatihi aka same su daga gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan cikin Ashifa Sheikh Abdul Fatih ya karanta, cikin tafsirin Ibn Kasir, cikin Sifatu Salatin Nabi, cikin littattafai da yawa. Tunda dama ana kiran Salatul Fatihi da wato Salatul Fatihi ne sabila da kalman Alfatihi lima ugulika. Kalman Alfatihi lima ugulika kuma bizzat wannan kalman ta fito daga bakin Sayyidina Ali. Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fitratiha shaqiha wa sa'idiha ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa wa mu'lin lil haqqi bil haqqi, wanda daga bakin Sayyidina Ali ta fito. Saboda haka duk abin da za ku kawo domin ku caccaku da abubuwa, duk mutane sun fahimci rashin gaskiyanku. Kuma babu wanda ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani. Wallahi Shehu Tijjani bai faɗa ba, wallahi Shehu Tijjani bai faɗa ba. Kuma duk wanda zai tabbatar ya zo ya tabbatar a cikin Jawahirul Ma'ani. Babu wanda ya ce Annabi Muhammad Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kwatanta wani abu na darajansa da darajan abun da ya zo daga gurin manzon Allah. Babu wanda zai tabbatar da wannan. Duk wanda zai tabbatar ya zo ya kawo gurin. Saboda haka dan Allah mu bar yada abubuwan da ba haka yake ba, kuma mu koma mu fahimci yadda abubuwa suke daga gurin malamai. Kar muna zuwa muna kalɗi muna caccanja abubuwa. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, muna fatan mutane su fahimci kyakkyawan manufa muke nufi cikin wato Wannan ɗan takaitaccen bayanin ba muna nufin a kawo wani abu ne wanda za a saka clashin a cikin kwakwalen mutane ba. Alhamdulillahi, dukkanmu a tare muke, kuma dukkanmu manufanmu ƙwaya ɗaya ne. Amma kar mutum ya je wani waje yana ɗauko salatul Ibrahimiyya yana ce ai gashi an ce salatul Ibrahimiyya ma ta fi salatul fatihi, ma ta fi salatul Ibrahimiyya. Na'am, a cikin salatul fatihi akwai ma'anoni wanda babu salatin da take kunshe da wannan ma'anonin. Amma idan an ambaci fifikon salatul fatihi, ba a shigo da ba a yi muƙarananta da salatul Ibrahimiyya ba. A'a, abin da ya fito daga bakin manzan Allah yakan zamo wani abu ne daban wanda ba a yin muƙaranansa da sauran na kowa da kowa, saboda shi lafuza ne da suka fito daga bakin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina da tabbacin cewa dan uwana Sayyid Abul Fatihi yana da fahimtan haka, amma a cikin saƙon da ya isar akwai waɗanda su sun fahimci ana son a fifita maganan wani ne da lafuzan wani akan maganan manzan Allah, wanda kuma alhali ba haka bane, kuma ko kusa ba haka bane. Kuma muna daɗa ba ku tahaddin cewa ku koma ku je abubuwan da aka jingina muku wanda kuke ce kuna yaƙa, gashi nan an same ku kace-kace da shi, kuma ba a samu wani wanda ya fito ya musa ba, ba a samu wanda ya fito ya kafirta Malam Abubakar Gumi ba, ba a samu wani wanda ya fito ya kafirta malaman ku ba akan siyasa ta fi sallah, ko tsayuwan jefa ƙuri'a ya fi tsayuwan Arfa, ko mata ta fita ta yi karatu ta yi zina ya fita zauna a gida tana jahila. Wannan wanda duk maganganu ne na shi Malam Abubakar Gumi, wanda ma anzalallahu biha min sultan, wanda wani magana ma in an bi shi a gundarin yanda yake sai ya bayu ma zuwa ga kafirci. Amma kuma innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Mutum zai iya faɗan magana, maganan ya zama kuskure ne, amma niyyansa ya zama mai kyau. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a samu wani yayi magana daga cikin maganganun da a zahirin magana maganganu ne na duniya da bai dace ba, amma kuma sai ya samu lada sabila da kyan niyyarsa. Da a samu wani mutum da zai yi magana wanda a zahirin maganan magana ne na lahira, magana ne da yake nuni zuwa ga imani da sauransu, amma sabila da munin niyyarsa sai ya samu zunubi akan wannan abin. Sabida haka ku da kuke son kuna yaɗa farfaganda domin farautan kwakwalen mutane, shi abubuwan da aka kawo muku ba ku iya kare kanku ba kai, dole ku dawo ku makale a jikin irin waɗannan abubuwa domin ku farauci kwakwalen mutane. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Ubangiji ya haɗa mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wanda yake da tahaddi akan salatul fatihi, idan dai malami ne, ai abun a saurare shi ne, ai abun a kula shi ne in dai malami ne. Amma idan jahili ne, mai neman ya yi suna, mai neman a san shi, mai neman a bashi Allah ba ku mu samu, wannan kuma ba za a kula shi ba. Sabila da dama shi abin da yake nema shine a bashi na data, ya saka data. To wannan kuma in an baka na data ai ka samu abin da kake nema, tunda ba hujja kake nema ba. Amma hujja yana nan diɗi-diɗi, ƙari-ƙari, suna da yawa wanda ake faɗa kuma ake karantawa, wanda yake nuni zuwa ga tabbacin salatul fatihi ma a cikin sunna ɗin, sannan kuma da tabbacin falalolinta akan wasu salatai, saboda abin da take ɗauke da shi na gwalagwalan ma'anoni, wanda waɗannan ma'anoni ɗin ba wata salatin da take ɗauke da waɗannan gwalagwalan ma'anoni ɗin. Amma kuma da ke ba gaskiya suke nema ba, ba su son su bi wannan layin, sun fi son kawai a tsaya suna jefa magana ana kula su ko kuwa ana mayar musu. Muna fatan dai Allah Ubangiji ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da waɗannan lafuza nake cewa abinda na yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure Allah ya fi mana, kuma Allah Ubangiji ya fahimtar da mu gaskiya ga baki ɗayan mu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.